Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ku masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, a wannan wata na albarka, shahar Ramadan. Ya kamata mu ringa tunani kawai da muka ce a wannan nasiha ta lokaci da lokaci da muke gabatarwa da ita a gare ku. Ya kamata mu ringa tunani a wannan wata. Wannan watan tun da ya ƙure a lokacinsa na ƙarshe, Allah iya cewa mutane qad ghafartu lakum. Kullum Allah kullum a ranar Ramadan Allah iya gafarta wa mutane, iya lallaban su da rahamarsa, iya ɗaukan sa da hannunsa guda biyu, wakilta yadaihi yamin, duk hannunsa guda biyu a hannun dama ce. Kawayan da Allah ya ce mana, kawayan da manzo ya ce mana wannan wata Allah iya karɓan mutane, iya lallaban su da rahama, haka iya shigar da su da hannunsa biyu, iya ɗauka, iya shigar da su aljanna. Kuma in wannan wata ya ƙure, a ƙarshensa Allah iya ɗaukan mutane kawa mutanen da ya ɗauke su a farkon wata, iya ce musu gashi ku shiga aljanna na baku. Kenan wanda bai shiga aljanna ba a wannan watan, wanda bai tabbatar ba shi iya cikin mutanen da Allah ya zaɓe su a wannan wata, shine al-mahrum, shine ɓatacce, shine wanda Allah bai ba shi baiwa ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce raghima anfu, raghima anfu, raghima anfu man adraka Ramadana wa lam yughfar lah. Duk wanda ya shigo cikin wannan wata kuma Allah bai gafarta mai ba kurakurai, bai gafarta mai ba zunubansa, kenan wannan batacce ne, a kowane lokaci ba zai samu gafara ba daga baya. Ya kamata mu ringa neman wannan gafara daga wajen Allah mai girma, mu ringa komawa ga Allah muna addu'a Allah ya sa mu cikin wannan hali. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا، اللهم اجعلنا من أهل القرآن، اجعلنا ممن أعتقت رقابهم من النار. Mutum ya ringa addu'a sosai, ya koma ga Allah, ya san wannan shine mafita. Allah ya samu cikin wannan hali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.